Aiki ya santaro.
Babu maraya sai rago wanda bai yin aiki ya santaro. Kaga maraya sai rago wanda bai yin aiki ya santaro.
Babu maraya sai rago wanda bai yin aiki ya santaro. In kaga maraya sai rago wanda bai yin aiki ya santaro. Babu maraya sai rago wanda bai yin aiki ya santaro. In kaga maraya sai rago wanda bai yin aiki ya santaro.
Bani da aiki ƴan uwa, ya zan yi na gane rayuwa? Na rikice ni ƴan uwa kamar kifi a cikin ruwa. In na mai dangi sai gudu na ake yi, na shiga imuwa. Ya Allah ka taimake ni da baiwa ko na santaro.
Babu maraya sai rago wanda bai yin aiki ya santaro. In kaga maraya sai rago wanda bai yin aiki ya santaro.
Ko a cikin abokan
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum Malam Musa.
Allahu alaikum.
Ya gari al'amura?
Lafiya.
Ya kwana biyu?
Lafiya.
Ya bayan saduwa?
Lafiya.
Yawwa.
Na ji daɗin zuwan ka ma'an kalla. Dama akwai wata magana da nake so na faɗa ma.
To Malam Musa, wani abu ne ya faru?
Eh, amma alkhairi ne. Wato makon da ya wuce baka gari. Aka yi min tallan shanu manya guda 20. Muka je da dillalai aka yi ciniki na biya. Sannan kuma na yi magana da jauren garin ya sama min mai kiwo. Yanzu dai shanu sun zama mallaki na, suna can ana kiwon su.
To lalle abu ya yi kyau, kuma kai farar dabara da kamar su a can. Saboda kiwon sa can ɗin zai fi gaskiya abin ya yi kyau, Allah ya ƙara arziki.
Amin, shi ya sa na faɗa ma tun kan ka ji a waiwai. Yanzu duk lokacin da ka samu dama sai ka shirya mu je ka gansu.
To ba matsala, zuwa jibi kafin nan na gama sassaban gona ta sai mu je mu.
To shi kenan, Allah kai mu jibi.
Assalamu alaikum Malam Yusuf.
Amu alaikum salam.
Kana lafiya?
Lafiya kalau.
Lafiya alhamdulillah, daga na haka?
Wallahi na ɗan je na zagayo ne.
To ya zuwa kuma yanzu nan?
Wallahi zan ɗan shiga. Gaskiya malam kalla abokin.
Ya aka yi Malam Yusuf, wani abu ne ya faru?
Eh mana, wato jiya na je wucewa ta ƙofar gidansa muka haɗu muka gaisa. Ya ga yanda nake da alamar rashin kuɗi, ba tare da na tambaye shi komai ba ya ban kyautar ₦10,000.
Ai shi kan dama haka yake, a banza da fiye sai kashe kuɗin sa iya kashe kuɗin banza.
Me kake nufi ne malam kalla? Ni ne katan banza kawai dan abokin kai mun kyauta? Na faɗa ma kirkiri ka nuna baka ji daɗi ba.
To ba aikin kuma kuke mutane ba, sai son banza tsiya da yawan maula.
Amma wallahi kalla ka ban mamaki da har ka iya buɗe baki kake faɗin wannan magana. To kai aikin me kake yi masa, amma duk ɗawainiyar iyalanka shi yake ɗauka.
To ai tare ku gan mu kuma tare za ku bar mu.
Ka ji kunya dai kalla, ka zama ɗan kaza ta muka ji tunda kana bakin ciki da taimakon da Malam Musa ke mutu.
Mutane sai aikin banza ba komai suka mutum ba sai maula, sai zuwa gidan mutum maula, su ne kawai sai dai a musu su ba sai fita sai ba. Tabɗi jam, lalle ya zama dole in ɗauki mataki akan Malam Musa. Mutumin nan tare da muka taso da shi tun muna yara, gashi yanzu ya fi dukiya. Gashi da yara matasa har biyu, kuma duk lokacin da ya mutu na san ko allura ba zan samu ba. Don haka ya zama dole ne wa tufkar hanci. Dole ni ma ne ya gira bona tun kan ya mutu na zama ɗan kallo. Yawwa Amin, kana daga makarantar kenan?
Eh wallahi, da yake yanzu muna jarraba shiga aji 5. Shi yasa duk wanda ya gama tasa babu sai ya tafi gida.
To shikenan, shiga gida kar ka tafi yawo, dan ina so na shiga zan aike ka.
Kudu, ya kuma harkar kasuwanci a can?
Lafiya kalau, komai yana tafiya yadda ya kamata. Yanzu ma mutane sun dame, dan kwana biyun nan da ne a garin nan mutane sun dame ni, abokan kasuwanci in koma in koma wai an kawo kaya. Ya abokinka Malam Musa yana gari kuwa?
Yana gari mana. Da ke dai yanzu liyafa ta ci gaba, iya dan zuwa duba shanunsa a ƙauye da gonakai haka.
To.
Shi yasa bara ku haɗuwa.
Haba, shi yasa mana na kwana biyu na zo ba mu haɗu da shi ba, gashi sai yawon gaisuwa muke da nake da mutane. Shanu kuma yaushe fara kiwon shanu?
Da arziki a yanzu ya fi da, a yanzu liyafa ta ci gaba.
Lallai Malam Musa.
Na yanzu duk garin nan babu wanda ya kai shi tarin dukiya.
Kai kuma kana nan a haka, shi yasa gashi nan ka kare haka ko keke baka da shi.
To zan yi da shi? Ai duk abin da ya ɗauka ya dan bani da shi zan yi amfani, tunda dukiyarsa ce fa.
Ai ko zaka daɗe kana wahalan banza in dai kana kallon sa ba za ka ɗau mataki ba. Ni baka ga yadda nake ba ne? Ko baka san tarihin dukiyata ba ne ba? Ka manta yadda nake a da? Kai kanka ka riga ka sani. Ni ma da ka ganni dukiyar yayana ce da ya mutu na hau kai na take, magadan ma ko sani da su ban yi ba. Na tafi na rabu da su, in tafi kudu na kama kasuwanci. Shi yasa ka ga yanzu na fa na yi yadda nake a yanzu.
To Malam Mutari, menene shawara? Dan ka san Hausawa dai sun ce da na gaba kan gane zurfin ruwa.
Bari amma gyara kafin ka ci gaba. Yanzu na mai dukiya ne ni yanzu na zama Alhaji. Alhaji Muktar ake cewa ba malam ba. Zo ka zo mu koma ni in dai shawari ne. Ba sai wani ya ji ba. Yauwa mutumina, ga hanyoyin kisa nan da dama.
To shikenan, a yau yau nan zan ka gyara, zan ka buƙata wajen washi, domin ni ma ina kuɗin dukiyar nan.
Haba malam kalla, ai sai kai abin da za a gano ka. Wuka fa kake kira. Yanzu idan ka je a garin gudu, ka je ka aikata shi, kana gudu wukar ta faɗi, ai kaga shikenan ka kamu agun hukuma. Ni dai a shawarata idan za ka bi ta tawa shine, me zai hana a ɗauka a kayi gurin boka wannan matsalar? Idan ya so kaga idan aka kai masa sai mu ce a haɗa shi da wata cuta. Kaga idan ya fara wannan jinyar shi kenan sai ya sati da watanni da ma kuma ya ne kawai dai kaga in ya mutu ba yadda za a yi a zo a ce wai kai ne ka kashe shi. Kaga hukuma a nan ba ta sita aikin ta aka yi ba, kai kwanan ka riga ka san me aka.
Yawwa, wannan shawara ai ta yi. To yanzu nan ni ma in na tashi zan je in samu boka in sanar da shi yadda ka faɗa min ina haka za a yi, don ni ma idan ya mutu ni ma in samu dukiyar nan, ni ma na yi bishasha.
To ko a kai fa, wa ya ƙi jin daɗin nan na duniya?
Ni ma in ci da duniya ta da tsanki.
Ka gani duk wanda ka gani masu kuɗin ba da haka suke yin kuɗi ba. An ce a banza za ka ga mutane suna hawa manyan motoci.
Yadda kuke sa riguna masu irin wannan ayyuka haka nan.
Ai ka bari kawai, ba a magana. To shikenan malam kalla, ni bara na wuce, zan je in ɗan ƙara samu gaggaisa da mutane. Ka san jibi nake so in tafi.
Jibi jibi?
Jibi jibi, saboda mu ba ma so mu zo gida mu ta zama ai ta ganin mu haka, mu kuma aiki na can aji. Zan wuce.
To shikenan.
Yawwa, na gaida su. Madalla. Gode.
Yawa.
Wato abin da yasa na taho da ku don nuna muku sabuwar gonar da na saya. Faɗinta daga mangwaron can zuwa gwaibar can. Sannan kuma dama ina so in muku nasiha, saboda rayuwar duniyan nan komai na cikinta ɗan haƙuri ne. Usman, kaga kai ne babba, don haka nake so ka ƙara haƙuri da ɗan uwanka. Kuma ko da wani kuskure yayi, kai ya kamata kamar faɗa, ba sai ka zo ka gaya mun ba.
To baba, na gode, kuma insha Allah zan yi kamar yadda kace. Zan kula da shi sosai.
Yauwa, kai ma Idris, wannan ba wai yana nufin na baka dama ka rena yayanka bane. Kai ma ka mutunta shi, ka ba shi girmansa a matsayinsa na yayan.
To baba, mun gode.
To shi kenan, Allah ya muku albarka. Yanzu tun da kun ga gonar sai mu koma gida.
Boka abokin shaiɗani, mai bin shi ya zama wahalalle na har abada.
Boka abokin shaidani.
Kai ku daina faɗi.
Mai bin shi ya zama wahalalle na har abada.
Na sanan ne gidan bokan nan. Yanzu kuma wasu bokan ya tashi aure. Ka san mutane masu amfani da waɗannan mutanen. To.
Ka razana ne?
Sosai ma kuwa.
Samu guri ka zauna.
Wato abin da yake tafe da ni boka shine.
Dakata, shekara ta nawa ina aikin bokanci. Ai sai dai in gaya maka me yake tafa da kai, ba wai ka gaya me yake tafa da kai ba. Kana so ne a tura abokinka jinya da zai yi sati yana kwance, daga baya kuma ya mutu ka gaji dukiyarsa, ko ba haka bane?
Kwarai ko boka, wannan shine abin da yake tafe da ni.
Za ka kawo 50,000 wanda za a sayi bakin jaki a yanka wa aljanu su sha jini domin yin wannan aiki naka.
To shikenan boka, in dai wannan abu zai yiwu, maganar kuɗi babu matsala. Idan har aiki ya yiwu boka, bayan wannan kuɗi ma har wani tukuci zan biyo ka da shi. Ni dai buƙata ta wannan aiki ya yiwu.
Kuɗin da nace za ka bada, ka je gida ka ajiye su a cikin taskira. Idan dare ya raba, su da kansu aljanun zan turo su za su zo su ɗauka da kansu.
To shikenan boka, an gama.
To shikenan, a tashi a tafi da babbaya.
To boka.
Ba mai ganin sa har abada.
Abokin shaidani.
Kai ku daina faɗi.
Mai bin shi ya
Cikin daji wata ran na nan na gogauci.
Kai Aminu, dama ina so in gaya ma, jiya ido na ya tozali da wata kyakkyawar yarinya.
A ka ji fa Aminu, mutumin naka ne ce baya soyayya, yau fa ya kamu.
Daɗin da ya ce baya yi, bai san daɗin soyayyar bane ba. Yanzu kuwa fa, ai gashi nan ya faɗa ma da bakinsa.
Gaskiya ne wallahi, dan daɗin ban san yadda so yake bane.
Duk ma ba wannan ba, abin tambaya shine wace yarinya ce ta sace zuciyar abokina haka da gaggawa?
Sunanta Ummi, a ƙofar gabar take. Akwai yayanta ma ajinmu, sunansa Nasir Ibrahim.
Ummi?
Eh, ko akwai wata matsala ne na ka canza fuska?
Ai ba wata matsala, abun ne ya ban mamaki yadda ka faɗa soyayya.
Gaskiya ka abin mamaki ne wannan mutumin da ko a school ba kula yan mata kwaɗon ajiyanci ya fara soyayya.
Kai kan Bello kana da yawan zolaya.
To shikenan na Ummi na daina.
To Aminu, kai fa nake so ka raga ni wajenta. Ka san ni sabon shiga ne, ya kamata mu je da kai dan ka kara min ƙarfin gwiwa. Yanzu yaushe ya kamata mu je?
Ka bari kawai sai gobe Juma'a ma je da daddare.
To shikenan, Allah kai mu gobe, ni yanzu zan koma gida dan akwai aikin da zan yi.
Tabbi, lalle yaron nan zai gane kuskuren dai, kuma wallahi shi yayi da na sani shiga gona ta dai.
To me ya faru ne, waye ne kuma da na sani?
Waye ko wanda ya wuce Usman? Yanzu duk yadda muke da Usman ya rasa yarinyar da zai nema sai yarinyar da nake so.
Kamar ya kenan? Kuma dama Usman din ya san kana son yarinyar ne?
Ina kuwa, ai Ummu ma kanta bata san ina son ta ba.
To me yasa? Kenan ma san masa wani kake yi?
Haba Bello, ba za ka gane ba ne. Yarinyar wallahi tana da bala'in kwarjini. Sai na yi yunkurin zan bayyana mata irin soyayyar da nake yi, sai na gagara.
Kana ta gaskiya Aminu, ka haƙura da wannan yarinyar ka ɗaukar dara. Saboda gaskiya kai ka kasa yi mata magana. Shi kuma Usman har ya riga ka gabatar da kansa a wurinta. Don haka kawai kai haƙuri.
Kai Bello, dakata ka ji, in kai har baka san daɗin so ba, to ni na san daɗinsa da kuma zafinsa. Don haka wallahi duk wanda ya ƙoƙarin shiga tsakanina da Ummi sai na yi maganinsa.
To ai shikenan, dama Hausa sun ce faɗin da ba ruwanka ya fi daɗin kallo.
Wato Aminu, yau nake so ka raka ni wajen yarinyar nan da nake baka labari.
Gaskiya yau ba zan samu damar zuwa ba saboda yau muna da wasan Aljazira.
Ai Aljazira da yamma za su yi wasa, mu kuma da daddare za mu je.
Ok, mantawa ne, wasan Barcelona nake so in ce ma.
Yanzu akan zuwa kallon ƙwallon shine za ka karya alƙawarin da ka ɗauka mu?
Gaskiya ka yi haƙuri, don ko bana fashin zuwa kallon wasan Barcelona, don zan iya hana ciki na abinci don in je in ga ƙwallon nan.
Amma fa ka sani ko addini alƙawari yana da muhimmanci sosai.
Kai da Allah, na ce ma ba zan je ba, ko ana dole ne.
To shikenan, Allah baka haƙuri, zan je ne ni kaɗaya.
Haba, ni na taɓa ganin jarababban aboki haka? Yarinyar da nake masifa so kuma in raka shi ya je gunta neman sa? Eh? Haba, wannan ai jaraba ce.
Wato ma kalla abin da yake burge ni shine ganin haɗin kan da yaran nan suka taso, ba wata matsala a tsakaninsu. Gaskiya abin yana burge ni sosai.
Gaskiya ma Musa, ni ma abin yana burge ni sosai. Kamar yadda yaran nan suka taso suka haɗa kansu suke koyi da abotar mun nan. Yanzu makaranta tare, cin abinci tare, yawo tare, kai babu abin da yake raba su in ba bacci ba fa. Bacci ma da zaka yadda sai yaran su dawo tunan ɗakin Aminu su zo su ringa kwana. Tunda kaga dai ɗakin Aminu a bakin ƙofa yake. Kuma tarbiyya dai in Allah sa da yadda Aminu yake da su ma su ɗauka. Ya kamata ka taimaka ka bar su su ringa kwana nan. In sun shirya kawai su tafi makaranta taron kawai. Amma fa shawara ce, ina ga hakan zai fi.
To ai in dai wannan ne ba matsala. Da gidan naka da gidana ai duk ɗaya ne. Za su iya zuwa duk inda suke so su kwana.
Inna lillahi. Ma Musa, me faru ne?
Wallahi ciki na ne na ji yana ɗan murɗa mu.
A to malai tashi mu je gida. A ɗan jika ma ko sabara ma. Taɓijan mutumin nan fa boka sati ɗaya ce zai iya mutu. Kuma gashi satin yayi, ni kuma gaskiya na matsu daga bayansa. Amma dai yanzu ya zama dole in ƙara masa gudu. Ya mai jikin dai? Sauƙi. Allah ba shi lafiya. Allah sauƙi. Allah kawo afuwa. To Usman, kun ga dai da jikin nasa yake. Magani kuma babu wadda ba a yi ba, na asibiti da na gargajiya. Don haka ku je ku kira liman yanzu ya zo ya masa addu'a ko Allah ya sa a dace.
To shikenan baba, kai Idris ka zauna a nan, zan je in dawo.
A'a, duk ɗin ku za ku tafi. Kenan ni ban isan zauna a wajensa ba kenan? Tun muna yara muke tare. Duk za ku tashi ka bi shi ku tafi Idris.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Musa ya riga ya cika. Sai dai ku haƙuri malam kalla. Sai haƙuri fa.
Dukkan wani mai rai mamaci ne, addu'a kawai kamata ku yi ma. Ko malam ka mu je mu nemo jama'a a zo a fara shi da.
Idris, kaga yanzu komai ya zama na kuɗi. Shi kansa karatun kaga sai da kuɗi. Gashi yanzu a makaranta kusan wata 3 ana so mu kai kuɗin school fees. Kuma yanzu abin da za mu ci ma sai mun wahala muke samu.
To yaya, ni dai shawara ta anan ita ce. Mu je wurin Baba Kalla, kaga duk abin da muka gada yana wurinsa.
Amma fa gani nake kaman ba zai ba mu komai ba.
A'a yaya, mu je din dai. Ka san an ce a rahin tayi akan bar arha.
To shikenan, tunda bayan da za mu yi ai sai mu je gun nasa. Ga bawan Allah nan daga mutuwar babanmu irin gidan da ya shiga.
Wallahi. Dukiyar babanmu ce kawai. Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Mauni. Daman makaranta ce take ba mu kuɗi, shine muka zo ko za ka taimaka mana.
To yanzu har nawa ne kuɗin?
₦5,000 ne.
To shine kuma ku ɗebo jiki ku zo wajena. Ina nake da kuɗin zan ɗauki naira na gugan naira har ₦5,000 in baku.
To ai baba gani muka yi duk dukiyar gadon mu tana wajenka.
Rasar kunya zaka mun? Uban naku me muke bari in banda tarin bashin tsiya. Duk dukiyar ta sa biyan bashi ta kare, kuma gashi har yanzu ban ga biya masa bashi ba. Gashi ni ma har ta dukiyar ta nime a ciki. Ta haka ku tashi ku ga daga gani.
Aba baba, yanzu duk tarin dukiyar mahaifinmu ta ƙare a biyan bashi.
Wato baka da kunya kenan baka yadda ko? Banda tarin tsiya me mahaifin naku tare da mu. Duk zaman da muka da mahaifin naku ba wajen tsina na. Yanzu an ba nan ya mutu ba zan samu mallaki wannan abun ba. Dan wannan abun yanzu shi ne shi abun da mallaka. Banda tsiya ba abun da ina cikin mahaifin nan ba komai ba. Yanzu ma ba ni ma mutu ba mallaki wannan abun. Dan wannan kan da mallaka shi ne kawai abun da mallaka.
Kwana biyu. Wallahi. Gaskiya Bello, lamarin duniyar na yana ban tsoro.
To me ya faru?
Jiya muka je gun Baba Kalla don ya ba mu kuɗin makaranta. Amma bawan Allah nan ya ce duk kuɗin gadon mu ya ƙare a biyan bashi.
Ni fa mutumin nan na daɗe na masa kallon mara imani. Kuma da ya ce ba shi da kuɗin, ai gashi dan ɗansa ba abin da ya nema ya rasa.
Haka ne kan, amma ni yanzu ba abin da ya fi damuna kamar karatun Idris.
Magana ta gaskiya, yanzu kai ya kamata ka yi wa ɗan uwanka. Dan in ba kai ba, ba wanda zai mar. Shawara ta ita ne ka tsaya da karatunka dan ka samu lokacin da za ka tsaya kai aiki ka biya wa ɗan uwanka kuɗin makarantar.
To shikenan, zan je in samu principal ɗin mar bayani.
Salamu alaikum. Alaikum salam. Aminu, yare kuma na ganin ka a bace, wani abu ya faru?
Usman ne mana.
Me ya koyi maka?
Wai yarinyar da nake so ba wai Usman ita zai aura. Yarinyar da ko macin mata da shi ba, ko iya sa kaya bai yi ba baba.
Ta, lalle yaron nan. Jiya sun zo nan da shi ya kansa sun rasar kunya, yanzu kuma tan ya bullo mu? To shikenan, zan ɗau mataki a kansa, kai kuma kwantar da hankalinka. Kwantar da hankalinka, ga wannan kiɗin sabon mashin da ya siyo maka.
Ah baba, na gode, na gode, na gode. Sai baba na, ai Ismail Baba na siyo mun sabon mashin. Waye ma Usman? Waye Usman ma? Hawa.
Tab, lalle keken na ya mana tsiya, kai ga faci yayi.
I wallahi, yanzu yaya za mu yi?
A ai ga can Aminu yana tahowa, bari ya zo ya ɗauke ka. Da Allah Aminu ka taimaka, ga Idris na, tunda makarantar zaka tafi ka tafi da shi.
Haba dan Allah, ya za ka sa in ɗauki wannan kazamin kanin naka? Ni in gaya ma, ni manyan yara ne suke hawa mashin ɗina, ka dube ni mun ka gani.
Ka taimaka dan Allah, ka ga a kafa zai tafi zai iya makara.
Sai kai ta yi a yaushe zan ɗauki wannan kutakin kan naka?
Idris, da Allah kai haƙuri sai ka tafi a kafa, ka ga ba da kuɗin da zan biya ma a ba.
To yaya, ba matsala, ni kan na.
Yanzu Bello, ka duba yadda muke da Usman. Abokina ne fa, kullum muna zaman daba buɗe da shi. Amma wani jiya ya zo ya same ni wai ni in zo raka shi gun Ummu, fi sabilillahi. Irin san da nake wa yarinyar nan, wani zai zo ya ce raka shi gun Ummi, tsakani da Allah haka ya dace?
To ai laifin ka ne. Tun da wuri kana son yarinya ka ganta kana so, ya kamata ka je ka furta mata, amma kai zurfin ciki shi je riga.
Gaskiya Aminu yanzu ka canza halinka. To in ma wani laifi na ma ai sai ka gaya mun. Ba wai kai ta fushi da ni ba.
Gaskiya ne kam, abin da kake Usman baka kyautawa. Bai kamata ka ɗau gaba da shi ba.
Kai Bello, da da nake abota da shi kai ka saka ni? To yanzu na ce ba ruwana da shi, saboda na wuce ajinsa, ko ana dole ne.
To amma dai ka sani, duk abin da kake takama da shi na mahaifin Usman ne.
Ni za ka zaga a fakaice, tsabagen ma ka rena mun wayo?
Mahaukacin banza, dan yayi ma magana a kaina shine zaka mare shi? Ni ka mare ni mana in ka isa.
Usman, ni ka mara ko?
An mare ka din.
To shikenan, zaka ga abin da zai faru, kuma wallahi sai na ɗau mataki a kanka.
Dan Allah Bello kai haƙuri, yaron ne yana da matsala.
To shikenan, ba komai.
Tabdija. Yanzu irin rashin mutunci da Usman zai maka kenan? Kuma mun hadda mari?
Eh baba, kuma ya ce duk kuɗin da ka tara na mahaifinsa ne.
Haka ya ce ko? Kwantar da hankalinka, bani da shi, zan ɗauki mataki. To yanzu kai Aminu, in ka kwantar da hankalinka, wannan gidan ma ai dan kai ake gina shi ba don kowa ba. In ka kwantar da hankalinka ka rabu da su, ba su da matsugunni. Kai ko wannan gidan dai na san ko tare ta kasance kai zaka gaji gidan nan, tunda kai kaɗai nake da kai, kai zaka mallaki gidan. Na zaka tsaya kana tare hankalin kana da haɗuwar su. Shi kuma Usman ba sai na ɗauki mataki a kai. Ai insha Allah yau ɗin nan zan yi maganin abin nan. Komai ma zai zo ƙarshe daga yau insha Allah. Yau wata shiga. Hello? Goska?
Hello? Ya malam Kalla.
Yaran ka sanan kuwa?
Yara ba sana, amma ko wanda na kira su dole su zo.
Yawwa, akwai ɗan abokina Malam Musa ɗin nan. Zai bi kaninsa gona. Da Allah idan ya je kada a bashi da ransa. Ku gama da shi.
To malam Kalla. Ai yaran su biyu kullum nake gani suke shiga gidanka. Ban san kuma wanne ne daga ciki ba.
To ka san su biyu?
Eh, na san su.
Yawwa, to za ka ga ɗayan akan tsohon keke, shi ne ɗan wajen Malam Musan, shi za ku kashe.
To, kuɗin aikin ka ₦70,000, domin da yara za mu yi aikin.
Ba matsala, in kun gama da ka kira na waya, da kira zan kawo kuɗin.
To shikenan an gama. Ha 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 ha.
Wannan dai ka an gama da shi. Shi ma ƙanin na san da 'yan watanni zai bi shi.
Ya Allah, ga ajiyar mashin ina ban shiga gida.
To shikenan. Sai ka fito.
Allah, ina Aminu kuwa? Gashi kuma ƙanina ba shi da lafiya, an mun waya a gona. Zan ɗan hau mashin ɗin kuma.
Da wa ya hau mashin ɗina?
Wallahi yanzu Usman ya zo shi ya ɗauke mashin ɗin, ya ce an bugo masa waya ne ƙaninsa ya faɗo a gona.
Shi ne ya hau mashin ɗin na ya tafi?
Wallahi shi ne, ni ma na gaya masa, amma ya ce da Allah yanzu zai je da mu.
Shi ne wato ya bar kekensa a nan gun ya ɗau mashin ɗina ya tafi da shi ko?
Ni wallahi.
Oga, ba wannan ne ba kuwa?
Ina, ba wannan bane, wancan shi akan tsohon keke yake.
Ga kujerar so ana jira, wa ya hau ya
To jama'a, in ka ji ana an rasa ba a je nema ba, don haka ne Mustapha Shopping Complex ke gabatar muku da dukkan wani nau'in kayan sanyi kamar su Eva, Nutrimilk, Peach, Vimto, Titi, Exotic, Yugo, Fried, Titi Orange, Pyros, Bobo, Lacasera, Biju, Coca-Cola Zero, Fanta, Milk, Samo, Maltina, Happy Hour, Faro, Yogurt, Happy Delight, Fresh. Ina Alhaji, Hajiya, Malam, Malama, saurayi da budurwa. Ku garzayo don ɗiban kayan sanyi cikin garaɓasa, sauƙi, rahusa. Mustapha Shopping Complex ba mu tsaya a nan ba. Muna da ɓangaren da ke ɗauke da dukkan nau'in kayan masarufi kama daga kan shinkafa, taliya, Indomie da supageti, fulawa semovita, garin masara na tuwon biski da laushi, biskit, cake, bread kala-kala, mayukan shafawa, sabulan wanka da na wanki. Mustapha Shopping Complex na nan akan titin Ahmad Wabi, opposite da ofishin hakimi, unguwar Yarimari, Jama'are. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu akan namba kamar haka: 08072877719 ko kuma 07050970278.
Eh, babu maraya sai rago, wanda bai yin aiki ya san taro. In ka ga maraya sai rago, wanda bai yin aiki ya san taro. Babu
Cikin abokanai ne ba